To fa masu sauraro, har yanzu dai rikici bata ƙare ba, inda wato in ba ku manta ba a satin da ya gabata a cikin shirin nan mai dogon zango wato Labarina, an nuna wato inda maman Maryam take ma Maryam tsiya ita da wato mijin nata Mai Nasara wato Al'amin, da tabbas ba za ta koma ba sai an raba wannan aure. Inda a daidai wannan lokaci ne aka nuna cewa sai ga wato Kawu Bala da shi da ‘'yar uwarsa sun shigo wannan gida, wanda haƙiƙanin gaskiya maganan zuwansu wannan gida kiransu ne wato Al'amin Mai Nasara ya yi domin su zo su sulhunta wato wannan al'amari da ake ciki wanda ya ɗaure mashi kai kuma ya hana shi sukuni. A mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za a sanar da kai. Ku dai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe domin ganin yadda ta kaya tsakanin wato Al'amin Mai Nasara da kuma Maryam da kuma Kawu Bala, inda Kawu Bala ya ce tabbas abin da ke tafe da su sun yi takakkiya ne domin wannan al'amari, ta yanda wato Al'amin Mai Nasara ya kira su yake gaya musu inda har da yake tunasar da ita cewa in bata manta ba cewa a da can a baya sun yi ƙoƙarin cewa ba za a yi wannan aure ba, inda ta matsa da cewa tabbas tabbas sai an yi wannan aure, sai yanzu ne kuma za ta zo ta ce za ta raba wannan aure. Tabbas hakan ba zai yiwu ba, inda ya ce wannan aure tabbas ba zai rabu ba, sai dai a koma wato inda aka ƙulla wannan aure, sannan shi ne za a samu a raba shi. A mai sauraro, idan ba ku manta ba an ƙulla wato wannan aure ne a wato ofis na Hisba, inda kuma a Kano ne aka ƙulla wannan aure. Kun ga kenan sai an tashi takanas ta Kano an tafi wato can Kano domin a warware wato wannan rikici. Ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe domin jin shin ya za ta kaya tsakanin wato Al'amin Mai Nasara, Maryam da kuma mamanta da kuma Kawu Bala. Domin Kawu Bala ya riƙe wuta akan cewa tabbas tabbas ba za a raba wannan aure ba, in dai ta riƙe wuta sai an raba wannan aure, to ko shi da kansa tabbas sai ya maka ta a kotu domin tana nema ta shiga wato hurumin da ba nata ba. Mai sauraro, kada dai ka manta kana tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta. Idan mai sauraro bai manta ba, a satin an nuna wato Dr. Asiya tana tsaye a kusa da inda wannan al'amari yake faruwa, domin tabbas bata san abin da yake faruwa ba a cikin wato wannan al'amari, inda maganganun da ta ji ana yi ne haƙiƙa wannan abu ya ɗaure mata kai. Sai ku biyo mu domin ganin ya ta kaya kuma wani al'amari aka shiga, wani hali aka shiga. Ku dai ku kasance da wannan tasha tamu domin samun sharhi na wannan fim namu na wato Labarina. Mun gode.